Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Assalamu alaikum. Sunana Yunusa Mu'azu. Da farko dai an haife ni a garin Gombe. Na yi primary school ina a garin Gombe. Na yi secondary school ina a Gombe. Sannan na dawo Kano, na yi diploma na a Kano State Polytechnic. Sannan na shigo harkar fim. Na shigo harkar fim 2010. Na shigo lokacin 2010, mun yi wani fim a Gombe mai suna Ga Duhu Ga Haske. So a nan na fara zuwa harkar fim. Tun daga nan na fara koyon continuity. Tun kafin ma na shigo harkar fim ake koya min yadda ake yin continuity. Dama ni tun kafin na shigo, burina na zama continuity, na sanya ake yin continuity, saboda ina ganin fim yana burge ni. Sannan na continuity nake so dama na yi a harkar fim. Tun kafin na shigo, brother na ke koya min yadda ake yi, saboda ni shine burina. Kaza shine kaza, kaza shine kaza. Tun kafin na shigo ma Allah ya sa na dan iya. To har kuma Allah ya sa na shigo na fara yi a Ga Duhu Ga Haske. Ni dai gaskiya abubuwan da suka ban sha'awa a harkar fim suna da yawa, saboda tun kafin dan uwana Usman Mu'azu ya shigo harkar fim, idan ina kallon fim kawai, idan ina kallon yadda ake acting din fim, yana burge ni. Burina ma ni lokacin bani da wani burin da ya wuce na zo na ga Ali Nuhu ko Ahmad S Nuhu ko Sani Danja. To har Allah ya sa lokacin ina karatu a gida aka ce bara bar ni ne harkar fim ba sai na gama karatu da sauransu. Ina karatu ina so in yi harkar fim, ina karatu ina so in yi harkar fim. So har Allah ya sa na zo na yi karatu na gama diploma na. To daga nan sai aka ce an yadda in fara harkar fim ko da zan ci gaba da karatu na. To kaji dalilin da ya sa na zo harkar fim. Eh, ba continuity kaɗai nake yi ba, amma ni continuity ne, na fi son yin continuity a fim. Ina yin producing nawa ko kuma wani ya ban na yi masa. Ina yin production manager, ina yin props manager, amma ni continuity ne, saboda na fi son yin continuity, saboda akan shi na taso, akan shi na sani komai na continuity ne shi na sani, ban san abin da ya fi haka ba. To continuity dai, abin da ake kiran continuity da Hausa shine ci gaban shiri. Ci gaban shiri. To continuity kuma ya kasu kashi-kashi. Akwai na farko, akwai continuity na kaya. Tunda da farko yanzu idan muka ganka a nan gurin da wannan kayan ka zo, za mu ga a lokacin ka shiga cikin ɗaki. Idan muka zo ɗaukan cikin ɗakin, saboda ba a lokaci ɗaya ake yi ba, idan muka shiga cikin ɗakin dole za mu ƙara ganin ka da wannan kayan. To shi ma continuity ne, shine continuity na kaya. Akwai continuity na location. Ba za mu fara mu ce mun zo nan, a ce nan wajen nan ne gidanka, mun fara aiki a nan gidanka, kuma kawai gobe ba a nuna ka canza gida ko wani abu ba, kawai sai a je wani gidan a ce nan ne gidanka. To nan ma shine, wannan shine continuity na location. Idan aka yi shooting a nan gidan, gobe aka yi a wani gida, duk a gidanka, kuma an nuna gidanka guda ɗaya ne a fim ɗin, to an samu discontinuity. Wannan shine continuity na location. Sannan akwai continuity na hoto. Akwai continuity na location, akwai na hoto, sannan akwai continuity na dialogue ma. So saboda continuity suna da yawa. Wannan shine kaɗan daga cikin continuity. Wannan fim mai suna Hijira, sunan fim ɗin Hijira. Fim ne wanda ya ƙunshi mutane ne gari guda, al'umman garin sun yi hijira saboda suna gudun wata cuta da ta kusa shigowa garinsu. Cutan ta kashe garuruwa da dama mafi kusa da su. To su kuma suna gudun za su guje wa mutuwa saboda kar cutan ta zo ta kashe 'yan garin da sauransu. Mai garin garin ya ce to za su yi hijira. To shine suka shirya hijira da yaddan kowa da kowa, aka zo suka fara wannan hijiran saboda su gudu wa mutuwa. Akwai wani tsoho kuma a garin, shi ya tsufa sosai, ya fi kowa shekaru a garin, yana ba su shawara akan Duk inda fa suke mutuwa tana nan, ba wai in sun gudu shikenan sun guje wa mutuwa ba. Suka ƙi ɗaukan shawara, suka eba kansu, suka yi ta hijira. A hanya suke haɗuwa da 'yan fashi su zo su kakkashe su, maciji ya sari wani, wani ya faɗa ruwa, haka dai suka yi ta mutuwa. Daga ƙarshe shi kansa jarumin da yake ji da kansa a fim ɗin ya zo ya haɗu da zaki, su yi faɗa da zaki, zaki ya kashe shi. Daga ƙarshe da yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 7 shi yake tsira a ciki. Shi ma daga ƙarshe a nuna shi ya girma, ya zama mai 'ya'ya da jikoki, shi yake ba da labarin abubuwan da ya faru. Saboda haka wannan fim ɗin yana nuna cewa mutuwa ita tana ko'ina, kuma ba lallai sai tsoho ba ne zai mutu, ko yaro ko babba ko ƙarami ko waye, mutuwa tana kansa kuma zai mutu ko a wani lokaci. Shine Hijira ya kunsa. A gaskiya alhamdulillah ba mu fuskanci wani ƙalubale ba akan wannan fim ɗin. Aiki yana tafiya normal insha Allah, gashi ma har saura kwana 2 mu gama aikin Allah yadda yana tafiya kuma yana yin kyau. Labarin yadda ake ɗaukan shi, daraktocin fim ɗin suke ɗaukan shi, ya ma fi yadda yake a rubuce kyau, saboda yana samun aiki mai kyau daga hannun daraktocin mu Ali Gumzak da Ilyas Abdulmumin Tantiri. Sun zage suna aiki tsakaninsu da Allah. Sannan kuma su kansu masu kamaran D Office din da Hassan Giggs da Murtala Balala su ma suna yin iyakacin bakin ƙoƙarin su su ga sun yi abu mai kyau, kuma suna yin mai kyau. Kuma abin da ya ƙara kawo ci gaba a wannan fim ɗin, an samu ci gaba ne yadda su crew da artists da duk wani da kowa da kowa an haɗa kai. An samu haɗin kai daga crew ƙanana da su directors da waye, sannan su kansu jaruman sun ba da haɗin kai, saboda an tara mutane wajen mutum 200 a fim, 300 ma, an haɗa kai, ba a samu wani problem ba, ba faɗa. Duk abin da aka nema a wajen producer Nazir Dan Hajiya ana samu, zai kawo, akwai props manager, akwai komai fim ɗin nan da yake buƙata an samar da shi. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Wannan fim ɗin mai suna Hijira, ina masa fatan ya zama zakaran gwajin dafi a wannan 2016 ɗin ya fito, tunda sabon fim ne gaskiya wanda ba a taɓa yin concept ɗin irin wannan ba. To muna so ya zama zakaran gwajin dafi a cikin fina-finai sa'o'insa, ya zama babu kamarsa insha Allah. Mu da yanzu burinmu shine yadda aka faro aikin nan na Hijira lafiya, ya sa a gama lafiya, ya mai da kowa da kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara haɗa mu a wani production ɗin mu yi shi lafiya. Allah sa kuma ba wai mu ƙara yin wani kamar Hijira ba, mu yi wanda ya fi Hijira kyau insha Allah. Wannan shine fata na da burinmu. In Allah ya yarda kowa za a gama lafiya, kowa zai tafi gida lafiya. Wannan shine burinmu.
To lallai dai kam Hausawa kan ce kukan kurciya jawabi ne, mai hankali shi kan gane. A gaida Dr. Adam Zango da wannan waƙa tasa ta Kukan Kurciya, wato za mu iya cewa jawabi ne. Kuma anan ya kamata mu dakatar da shirin baki ɗayansa, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za a gan mu ɗauke da sababbin abubuwa full a cikin ledansu, domin kuwa wakilanmu ba sa ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa sun samo mana abubuwan da za su amfane mu da mu da ku baki ɗaya. A don haka a madadin Metala AM Loko da shi da tawagarsa, sai Mahmud Daneji daga jihar Kano wanda shi ma da nasu tawagar, sai kuma Alhaji Akim Sani shugaban shirin da Abdulmujib wanda yakan duba wannan shiri, Steven shi ke tace shirin. A madadinsu ni Abubakar Umar ke ce da ku mu kwana lafiya. Allah shi ba mu alkhairinsa, amin.